Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗaniyar suruka. Babi na 15. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Wace irin rayuwa zan yi yanzu a nan gidan kafin Yusuf ya dawo? Ba ni da sarau ko tsoro idan yana garin. Dole ina ɓangare na, zan dinga rufe ko'ina. Ta ya zan jure wannan abun? Ina kallon uwar mijina cikin wannan masifar. Wa zan tunkara cikin danginsu? Babu, ba ni da hujja, dole sai na samo hujja. Idanuwanta ta buɗe suna zubar da hawaye, ta ɗauki wayarta ta lalubo lambar Salha. Sai ta tuna a nan bai dace ta yi wannan maganar ba. Ta fasa ta kira Yusuf. Har ta katse bai ɗaga ba, ta ajiye wayar tana hawaye tare da runguma filo. Ta rasa makama, ba ta san abin yi ba a yanzu. Ta san dai ko me zai faru ba za ta taɓa yarda da faɗa masa ba. Tana son mijinta sosai, dole sai ta samu hujjar da za ta riƙe kafin ta faɗa masa. Juyi kawai take yi ta kasa baccin. Kiran Yusuf ne ya shigo wayarta, tana ganin shi ne ta ɗaga kiran. Muryarta ta saita ta masa sallama, Yusuf ya amsa yana tambayar ta. Mai Hayati, jikin ne, ya na ji muryarki wani iri? Idan ba ki da lafiya bari na kira yanzu a kai ki asibiti. Kuka ta sakar masa cikin shashshekar kukan ta ce, don Allah babe ka dawo gobe, kawai nake so na gani kusa da ni, ko zan dawo hayyacina. Babe ina son ka don Allah, ruwa da iska mu kasance tare, ba na son abin da zai raba ni da kai kaji. Yusuf wanda yana cikin mitin ya fito ya keɓe don magana da ita ya ƙara yin gaba. Cikin ɗan damuwa ya furzar da iskar bakinsa waje, ya ce babe menene don Allah ki faɗa min kar ki saka ni cikin damuwa. Me aka yi miki kuma? Ko rigimar Fifi ne kike neman saka wa kanki damuwa a banza? Ni yarinyar da ba ta gabana ba ta tsarina, please ki nutsu. Ba mai raba ni da ke, abadan ke tawa ce, ni naki ne. Na miki wannan alƙawarin, sai me kuma 'yar buzuwata? Bayyanannar ajiyar zuciya ta sauke tana kwanciya ta runguma filo a shagwaɓe ta ce, ina son ka da yawa mijina, ka kular min da kanka ka ji. Sassanyen murmushi ya saki kamar yana gabanta ya shafa sajensa mai taushi da gyara. A natse ya furta ni ma ina son ki babe zan kula. Ba na son kina kuka, insha Allah jibi zan dawo, me za ki min mai daɗi? A shagwaɓe ta ce komai ma babe zan maka. Sai ka ce 'yar buzuwata ya isa. Ga girki masu daɗi da zan maka. Ok, na gode mai Hayati, yanzu dai shi kenan rigimar ko? Rashin sanin abin cewa akan lamarin uwarsa ya sa ta ce, eh babe ina jiran ka da daren mu yi video call. Sassanyen kiss ya aiko mata ta wayar ya ce, ok love bye bye ki kula min da kanki. Ya faɗa yana katse kiran. Ya koma ciki. Ajiyar zuciya ta saki ta miƙe zaune tana bin wayar da kallo, kamar mai son gano abu. Kyamara ta ciro ta sauko daga bed ɗin ta samu waje mai kyau ta ɓoye ta ta koma ta kwanta. Tana juyi bacci ko kaɗan ya ƙi zuwa. Fifi ikon Allah ne ya kawo ta gidansu. Ba wanda ta kula ta shige bedroom ta faɗa saman gado tana kecewa da kuka. Mahaifiyarta ta isko ta cikin wannan halin. Zama ta gefen gadon ta kamo ta, ta rungume ta, tana buga bayanta. Ta ce, Khadija mai ya faru? Gaza magana ta sai da ta yi kukanta mai isar ta, kana ta sauke ajiyar zuciya. Ta kalli mahaifiyarta da take kallon ikon Allah. Umma don Allah mai na gaza na wajen cika mace cikakkiya mai tarbiyya da natsuwa da ilimin addini da na boko? Me ya ba ni da na mace ban da ƙiba? Hajiya Fatima ta ce kina da komai ba ki gaza ta ko'ina ba. Sai ta rashin kamun kai da zubarwa da kanki daraja da kima ta mace da Allah ya baki. Fifi ta kalli mahaifiyarta tana zazzaro idanuwanta waje. Ta ce ban gane ba Umma. Hamma, ai kina fita na saka aka bi min bayanki. An ga inda kika je, wallahi ina mai baki shawara a matsayina na uwar da ta durƙusa ta haife ki. Ki kama kanki ki raba kanki da wahalar son wanda baya son ki. Ke yanzu ko kunya ba kya ji mutumin da bai jima da yin aure ba kina bibiyarsa? Za ki yi biyu babu, kin rasa wanda kike so ki kuma rasa waɗanda suke son ki. Sabida ba wanda zai yarda yana son ki ke kuma ga wanda kike so can. Kana wahalar banza, ki nutsu ki san Allah ɗaya ne, me ya kai ki gidansu? Fifi ta share hawayenta ta ce wallahi Umma ban san yadda zan yi ba. Haka kawai Allah ya jarabce ni da son Yusuf, amma insha Allah zan yi ƙoƙari na kama kaina. Idan so cuta ne haƙuri magani ne, ki taya ni da addu'a idan Yusuf alkhairi ne Allah ya mallaka min shi. Yauwa yanzu kika yi magana, Allah ya miki albarka, amma ni sai dai na miki addu'a Allah ya cire miki shi a ranki. Idan ba alkhairi ba ne ya baki mafi alkhairi nan kusa. Don karatunkin nan na Mina ya ishe ni wallahi.
Fifi ta shiru bata iya magana ba, bayan amin da ta amsa ta miƙe ta shige bathroom. Ana kiran sallar la'asar, Murja ta shigo ɗakin Sa'ada. Sai ta yi wani irin juyi da gangan tana sake ƙanƙame filo kamar mai bacci. Murja ta iso bakin bed ɗin ta zauna tana kallon ta tana haɗa yawu. Ta sanya hannunta ta shafi fuskarta. Sa'ada tsabar tsoro ya saka ta buɗe idanuwanta kamar ta farka daga barci. Murja ta kamo ta tana faɗin, "Baby, ana sallah, tashi ki yi sallah." Sa'ada ta janye jikinta tana faɗin, "Ashe na yi bacci da yawa Momi," ta faɗa tana shigewa bathroom. Murja ta bi ta da mayan kallo tana haɗiye yawu ta ce, "I baby." Ta faɗa tana fita daga ɗakin. Alwala ta yi ta fito ta ɗauki wayarta da makullan gidanta ta fito. Murja ta ce, "Har kin yi sallar?" "A'a Momi, zan je can na yi na watsa ruwa sai na dawo." "Ok, bari ni ma na yi sallar, kar ki ɗora girki fa, mai aiki za ta yi mana na dare." Ta faɗa tana miƙewa ta nufi bedroom ɗinta. Sa'ada bata ce komi ba ta fice, tana zuwa fat ɗinta ta rufe ko'ina da key, ta ciccire key ɗin ta je ta yi sallah, ta jima tana addu'a. Akan Allah ya kare ta daga sharrin Murja ya kuma shirye ta ya kawo sanadin da za ta shiryu cikin gaggawa. Tana gama addu'a ta dawo falonta ta zauna, ta kira lambar Salha. Bugu ɗaya kamar tana jira ta ɗaga tana cewa, "Sa'ada, ya ake ciki ne?" Sa'ada ta ce, "Wallahi ina cikin masifa, na ritsa ta tana waya da wata wai Lubna. Tana faɗa mata ko Yusuf idan ya yi gangancin raba mu za ta yi kaza, za ta yi kaza. Yau za ta mallake ni, ke kin ji irin abubuwan da take faɗa, wallahi sai kin yi nadamar zuwanki duniya. Na ce ko kawai na shiga mota na gudo gida kawai don wallahi baki ɗaya na tsorata da lamarin matar nan. Ba zan iya zama da ita ɗanta baya gari ba, ji nake kamar ba zan tsira daga tarkonta ba." Ta ƙarashe maganar cikin kuka, Salha ta ce, "Ke daɗina da ke tsoro ya miki yawa. Wannan abun dole za ki natsu ki ajiye hankalinki, a dole za ki cire tsoronki, ki samu gamsasshiyar hujjar da za ki kare kanki. Don wallahi kina gudu za ta zargi kin ji ta tana waya ko kuma abin da ta miki jiya kin gano ta. 'Yan lesbian suna da sharri kala-kala, za ta iya ƙulla miki sharrin da za ta shiga tsakaninki da mijinki. Ko ma ta kashe miki aure, kin san dai ba zai zaɓe ki ya bar uwarsa ba saboda tana da fuskar da ba zai iya yarda da dukkanin abin da kika faɗa masa ba, idan ba ya gani a aikace ba, don haka ki natsu ki san me kike yi. Ki cire tsoro, ki saka Allah a ranki, kina addu'a wallahi ba za ta iya cutar da ke ba. Har Allah ya kawo su lafiya, ina son ki je ki kwana a wajenta." Sa'ada ta fasa ihu tana faɗin, "Wa ni? Wallahi ba za ni ba. Ta samu biyan buƙatar ta haka kawai ban ji ba ban gani ba ta hallakar da ni a banza. Ni fa na tsane ta har cikin zuciyata." Salha ta ce, "To daman wa zai so ta idan ya san halinta? Ki nutsu ki ji abin da zan gaya miki, hujja muke nema, shi yasa an ce ki je kar ki yarda ki ci ko ki sha duk abin da ta baki. Ki bi jikinki da addu'o'i, ki shafe kawai. Na ce ki je ba za ta taɓa yarda kina ido biyu ko cikin hayyacinki ta yi wani abin da ke ba. Dole sai kina cikin maye da fitar hayyacinki." Sa'ada ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Shi kenan zan gwada hakan. Amma wallahi a tsorace nake." Hankalin Salha ta kwantar mata da hankali ta sake ba ta wasu addu'o'in ta ce ta yi da dare. Kar ta nuna ta gane komi su tafi a haka Allah ba zai ba ta sa'a a kanta ba. Da ƙwarin gwiwa da yayarta wadda take wa kallon uwa ta bata haka ya saka ta saki jikinta da ƙwarin gwiwa. Ba abin da za ta iya mata, a haka ta ɗora girki mai rai da lafiya. Misalin 6 na yamma Murja ta ɗauki lemu sabo cikin firij ta je can bedroom ɗinta ta ciro maganin da ta ɓoye cikin durowa. Ta ɓallo ɗaya ta ƙara rabi ta buɗe marfin lemun ta jefa ta girgiza tana dariya ta ce, "Yau duniyar tawa ce zan mallaki baby Sa'a my love. Yau za mu zama abu ɗaya ni da ke," ta faɗa tana rufe lemun ta ɓoye maganin inda ta ciro sa. Ta saka lemun cikin durowa ɗin gudun kar Ikram ta ɗauke ta shanye. Falo ta dawo ta ɗauki wayarta ta kira lambar Alhaji Yawale. Bugu biyu aka ɗaga da sallama. Murja ta yi fari da ido ta ce, "Ranka shi daɗe." Yawale ya ce, "Wai wai wata sabon gani, ke kuma haka muka yi da ke daga cewa idan kin zo za mu yi magana shiru." Murja ta taɓa baki ta ce, "Haba, kai ko daga zuwa sai kawai na kama kiranka. Ba ga shi yanzu da na huta ba na kira ka, to ya kike, maka ya kowa lafiya?" Baki ya washe ya amsa da lafiya lau Hajiya ta, ya mutan gida, fatan kin samu kowa lafiya. Alhamdulillah, masha Allah, yaushe zan fito? Fuska ta ɓata ta ce, daga ina um? Kaga sai an jima, ai kaga lambata za mu dinga gaisawa, ƙit ta katse kiran. Yawale ya bi wayan da kallo yana faɗin, zan bi ki a hankali sai na mallake ki na rama gararin da kika yi min insha Allahu.
Murja tana katse kiran ta kira Alhaji Nura. Har ya katse ba a ɗaga ba, ta tura mata text cewar Murja Turai ce. Nan take ya maido kiran, tana ɗagawa ta ce kwana dubu. Mutuniyar wai ashe Najeriya kika tafi, sai ranar da Lubna ta zo siyan zoben azurfa nake tambayar ta. A daƙile ta amsa min kin tafi Najeriya. Murja ta yi dariya ta ce rabu da ita, to ya kike, me ta yi da zoben azurfa bayan tana da? Murmushi ya ce ina zan sani, ni kam ga ni ina nan a kan bakana na aurenki, ki maye gurbin marigayiya Safara'u. Murja ta ɗan yi jim ta ce zan kira ka daga baya, zan shiga bathroom. Ƙit ta katse kiran tana jan tsaki. Ikram ce ta shigo tana kallon ta ta ce Momi ke da wa fushi haka? Ta ƙarashe tambayar ta tana zama kusanta. Hannunta ta ɗora a kan cikin Ikram ta shafa ta ce ba da kowa ba. Ikram ta kwanto jikinta ta ce, kai Momi na ji kina waya fa. Shiru Murja ta mata bata ce komai ba, tana shafa cikin da yake famar motsi ta ce, ina son magana da mijinki akan ba za ki koma ba sai kin haihu. Sa'ada ce ta shigo bakinta ɗauke da sallama saboda Ikram bata rufe ƙofar ba. Haka ta bar ta yadda ta ganta. Hannunta ɗauke da tire shaƙe da fruit, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ikram ta ƙyalƙyale da dariya ta ce tun yaushe mun kashe magana Momi, ta faɗa tana ɗagowa tana kallon Sa'ada ta ce, wa anti shi yasa nake masifar son ki, ta faɗa tana gyara zama jikin Murja. Murja ta ɗan mari kumatunta ta ce ke ko na fi ki son baby. Sa'ada ta ƙaraso tana dire tiren a kan center table tana murmushi, ta shiga a fuska tana zama kusan Ikram ta ce, gaskiya Momi ta fi ki so na nesa ba kusa ba. Murja tana murmushi ta ɗauki mangwaro wanda ya sha yanka mai kyau ta kai baki, ta ce baby faɗa mata dai. Sannu baby, Allah ya miki albarka. Wallahi yanzu kuwa na sa fruit a raina, kankana da tufa, ashe baby na hanya. Murmushi Sa'ada ta yi ta ɗauko kankana jajir yanka mai kyau ta miƙa wa Murja. Ta amsa tana kallon ta cike da santa ta ce thank you baby. Ta kai bakinta. Ayaba ta ɗauko ta ɓare ta miƙa wa Murja tana kallon Ikram ta ce ke ba za ki ci ba? Ikram ta ce ni ma ki bani mana tunda 'yar Momi ce ƙanwar Yusuf. Murja ta yi dariya ta ce a'a ba za ta baki ba, ki ci da hannunki. Sa'ada ta ɗauko ayaba ta ɓare ta ba Ikram tana faɗin Momi bari na ba ta albarkacinku. Murja ta yi dariya tana jin dogon hancin Sa'ada ta buɗe baki za ta yi magana. Wayarta ta katse mata magana ganin lambar Yusuf, ta ɗaga kiran tana amsa sallamar da yake mata ta ce, Yusuf ya Legas, fatan kana lafiya. A natse ya amsa mata ya ce Momi fatan kuna lafiya, ya Ikram da mijinta. Murja ta ce ga ta nan, wayar ta bata suka gaisa da yayanta sosai. Murja ta ce, Sa'ada sai aka mata rasuwa ɗazu ko? Fatan ka kira ka yi gaisuwa. Ni ma yanzu ta saka min lambar na kira maman nata. Yusuf cike da mamaki ya ce yaushe kuma Momi? Yanzu fa na kira Anna muka gaisa har da Abin saboda na fi sati ban kira ba. Har suka ce man jiya sun yi waya da Sa'ada sosai. Murja ta kalli Sa'ada wacce ta yi tsuru-tsuru da manyan fararen idanuwanta tana kallon Momi. Murja ta ce ban gane ba. Kana nufin ba a yi rasuwa ba ko dai ba su faɗa maka ba ne? Sa'ada tuntuni cikinta ya ɗori ruwa. Ta rasa yadda za ta yi ta fitar da kanta daga ƙaryar mutuwar da ta yi don ta san yanzu Yusuf zai sake kiran iyayenta ya ji. Daga can Yusuf da yake zaune a bakin swimming pool ɗin hotel ɗin da ya sauka sanye cikin ƙananan kaya. Numfashinsa ya ja da ƙarfi yana shaƙar iskar da take kaɗawa a wajen mai sanyi da fitar da ƙamshin ruwa, sabida ruwan saman da aka gama sheƙa masu yanzu. Furzar da iskar bakinsa ya a hankali a natse ya ce, Momi ina zuwa, bari na kira su Anna na ji wanda ya rasu. Zan maido miki kira yanzu insha Allah. Ya faɗa yana katse kiran. Bai jira ta yi magana ba. Murja ta bi wayar da kallo kamar mai nazarin wani abin cikin wayar. Idanuwanta ta ɗago ta kalli Sa'ada wadda bugun zuciyarta tuni ya canza. Idan ka tsayar da hankalinka wajen kallonta za ka gane tsaf ba ta cikin natsuwarta, a firgice take. Sabida yadda take rarraba idanu wanda suka tara ruwan ƙwalla. Cike da mamaki ta ce, Baby kina nufin ba a yi rasuwar ba ko kuma ba su faɗa masa ba ne? Na ji ya ce maminki ta ce jiya kun yi fira, kin ga hakan yana nufin a yau ba ku yi magana ba. Sa'ada da ta sake shiga ruɗani saboda rashin madafa ga tsoron abin da Yusuf zai kira ya ce, ta san kawai zai ce ƙarya take, zuciyarta ta ba ta ƙwarin gwiwa ta tsaya kai da fata akan an yi mutuwar. Gwara daga baya ta ce a mafarki ta gani ashe ba zahiri ba ne. Bakinta na rawa ta ce, wallahi ina shigowa ɗazu da rana lokacin da na kawo muku abinci aka kira ni a nan falon. Yayana Mubarak, ni dai na san ba mafarki nake ba.
To masu saurare, bari mu dakata.